Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da bayar da tallafin kuɗi ga magidanta 100,000 a kowace jiha. Gwamnatin tarayya ta kori wani babban jami'in kula da gyaran hali da wasu biyu. An buƙaci masu riƙe da madafun iko da su riƙa cika alƙawuran da suka ɗauka ma al'umma. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta sake la'akari da yajin aiki bayan ganawa da jami'an gwamnatin tarayya. Masu zanga-zanga a Kenya sun buƙaci shugaban ƙasar da ya yi murabus. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da shirin tallafawa magidanta 100,000 tallafin yayin taron majalisar tattalin arziki. Mai magana da yawun shugaban ƙasar, Ajuri Ngelale, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba manema labarai a Abuja. A cewar Ngelale, shirin na da nufin bunƙasa ayyukan noma da ƙarfafawa tattalin arziki da kuma samar da agajin gaggawa ga al'ummar Najeriya. Ngelale ya ƙara da cewa babban abin da ke cikin shirin amincewa da tallafin naira 50,000 ga kowane magidanci 100,000 a kowace jiha a tsawon watanni 3. Ya bayyana cewa an ware wasu naira biliyan 155 domin saye da rarraba abinci iri-iri a faɗin ƙasar nan domin magance matsalolin da suke damun al'umma da kuma yadda za a iya samun sauƙi. Gwamnatin tarayya ta sallami wasu ma'aikatan hukumar gyaran hali guda uku da suka hada da wani kwantrola bisa wasu munanan ayyuka da suka hada da sakacin aiki, safarar haramtattun kayayyaki, karya dokar aiki da sauransu. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar, Abubakar Umar, ya fitar a ranar Alhamis, ta ce an ɗauki matakin ne domin a ci gaba da aiwatar da ɗa'a da nuna ƙwarewa a cikin ma'aikatar, duk da cewa ba a ayyana sunayen waɗanda aka kora ba. A cikin wata wasiƙar haɗin gwiwa da hukumar tsaro ta Civil Defense da hukumar gyaran hali da ta kashe gobara da hukumar shige da fice ta suka fitar, ta ce an sallami jimlar ma'aikata 20 tare da wanke wasu daga laifuka daban-daban da aka zarge su da aikatawa, yayin da wani jami'i da aka dakatar baya ya sake dawowa bayan bincike. Haka ma an yi ma ma'aikata uku ritayar dole, yayin da aka rage wa wasu shida matsayi da jan kunnen wasu 13. An buƙaci masu riƙe da madafun iko zaɓaɓɓu a jihar Yobe da su riƙa cika alƙawuran da suka ɗauka ma al'umma a yayin yaƙin neman zaɓe. Shugaban ƙaramar hukumar Yusufari, Honorable Baba Abba Aji, ne ya yi wannan kira yayin rantsar da sabbin kansilolin ƙaramar hukumar. Wakilinmu da ke jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
A cewar zababben shugaban ƙaramar hukumar Yusufari, Honorable Baba Abba Aji Matawallen Yusufari, ya buƙaci jama'a su ci gaba da yi musu addu'a domin sauke nauyin da ya rataya a kawunan su na jama'a.
Na farko, su yi mana addu'a, addu'an da na samun ƙarfin gwiwan da za mu yi delivering musu abin da ya cancanta al'umma su samu daga wajen shugabanni. Shugabanci na gari baya samuwa sai in al'umma ta amince da shugabancin a shugabanni da kuma addu'o'insu, ba la'anta ba. Sannan na biyu, a ƙalubale ne a kanmu a ce yau mun gaza sauke nauyin da aka ɗora mana. So saboda haka za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu ga zuwa mun ilmantu, mun samu kafofin da za mu iya mu yi delivering wayannan services ɗin nan. Na farko daga tsaro, harkar tsaro yana da muhimmanci a ƙaramar hukuma ko ina, domin in babu harkar tsaro, babu zaman lafiya, to babu abin da za su tafi. Idan muka samu tsaro da zaman lafiya, sannan sai mu magana akan ruwan sha na al'umma, because idan babu tsaro, ina jama'a ma za su samu ruwan sha? To ruwan sha nan yana da muhimmanci because addinin ma da dabbobinmu da mu kanmu, in babu ruwa babu abin da zai tafi.
Honorable Sale Zangi ɗaya ne daga cikin 'yan ƙaramar hukumar ta Yusufari, ga yadda yake cewa.
Alhamdulillah, muna daga yau muna daga cikin rana ta farin ciki, saboda a Yusufari Local Government Allah Ubangiji ya wani taimakon mu wanda an jima ana yi, ban ga wani irin wannan taimako. Taimako na farko shine a mai girma gwamna ya sa stakeholders nemi a kai wanda za su suka cancanci su je. To daga ciki Allah Ubangiji bai nema ba, Allah Ubangiji ya sa aka zo aka ce shi aka baiwa bashin, sai ya zama alkhairi mutanen Yusufari, ya zama kowa ya haɗu a wajen, yana nuna cewa yanzu ne Allah ya musu zaɓi, zaɓin da kuma ba sa tsammani yau Allah Ubangiji ya kawo musu shi.
A ɓangare guda, Honorable Kalli Audu Gwani kuma Ganam ya buƙaci kansulan da aka rantsar da sauran 'yan ƙaramar hukumar ta Yusufari su ba wa sabon shugaban ƙaramar hukumar goyon baya.
Sabon kansiloli, shawaran da ya kamata mu basu shine muna so su yi mu baya, su ba ma shugaban ƙaramar hukuma goyon baya 100%, kamar yadda ya zo da zeal na yin aiki, su ma su goya masa baya ya ci gaba da abin da ya zo da shi a cikin zuciyarsa.
Domin ayyuka na ci gaba da raya ƙasa. Daga Damatarin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa.
Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, Farfesa Emmanuel Odosike, ya ce ƙungiyar na sake duba matakin da ta ɗauka na rufe harabar jami'o'in ƙasar nan sakamakon wasu batutuwa da suka shafi ƙungiyar da gwamnatin tarayya. Ya ce an ɗauki matakin ne bayan wata ganawar sirri da jami'an gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin ministan ilimi, Farfesa Tahir Mamman, da Dr. Tanko Sununu a Abuja. Ya ce sun tattauna kan dukkan batutuwan da muka gabatar wa gwamnatin a baya, kuma mun samu wasu martani daga jami'an gwamnatin, kuma za mu sanar da sauran mambobin ƙungiyar. Kuna kallon labarun ne da gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Kun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da bayar da tallafin kuɗi ga magidanta 100,000 a kowace jiha. Haka ma kun cewa gwamnatin tarayya ta kori wani babban jami'in kula da gyaran hali da wasu biyu. An buƙaci masu riƙe da madafun iko da su riƙa cika alƙawuran da suka ɗauka wa al'umma. A kashi na biyu kuma za ku cewa masu zanga-zanga a Kenya sun buƙaci shugaban ƙasar da ya yi murabus. A dakace mu.
Al'umma TV, Al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Majalisar Dattawan Jami'ar Tarayya da ke Abuja ta naɗa Farfesa Aisha Sani Mai Kuɗi a matsayin mataimakiyar shugaban jami'ar. An sanar da naɗin nata ne a taron Majalisar Dattawa da aka yi a harabar jami'ar da ke Abuja. Farfesa Aisha mai shekaru 41 da haihuwa kuma farfesa a fannin shari'a ƙasa da ƙasa ta kasance mataimakiyar shugaban jami'ar sashen ilimi kafin naɗin nata. Mataimakin shugaban jami'ar mai barin gado, Farfesa Abdulrashid Na Allah, wanda ke kammala wa'adinsa cikin kwanaki 3, ya ce naɗin nata na wucin gadi ne har zuwa lokacin da majalisar zartarwa ta aminta da shi. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa masu zanga-zanga sun sake fitowa a titunan birnin Nairobi, inda suka yi kira ga shugaba William Ruto da ya yi murabus, duk kuwa da matakin da ya ɗauka na soke dokar haraji mai cike da cece-kuce. Zanga-zangar da aka yi a Nairobi ta haifar da zaman ɗarɗar sakamakon rikici da ya ɓarke a farkon makon, inda mutane 12 suka rasa rayukansu. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun bayar da rahoton mutuwar mutane aƙalla 23 da kuma jikkata sama da 300 a wani arangama da jami'an 'yan sanda da suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye da harsashen roba. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu yi salama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da bayar da tallafin kuɗi ga magidanta 100,000 a kowace jiha. Gwamnatin tarayya ta kori wani babban jami'in kula da gyaran hali da wasu biyu. Haka ma kun cewa an buƙaci masu riƙe da madafun iko a jihar Yobe da su riƙa cika alƙawuran da suka ɗauka wa al'umma. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta sake la'akari kan yajin aiki bayan ganawa da gwamnatin tarayya. Da ƙarshe kuma kun ji cewa masu zanga-zanga a Kenya sun buƙaci shugaban ƙasar da ya yi murabus. Amma da yawa ne suka hidimar labarun, sai da ni fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.